Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsarki, yardajjen Allah, ɗan fada Allah, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu
Alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya tsarin ibadan mulkin ƙudura da shi.
La ilaha Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah. An gane to ‘yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, kamar inda aka sani na awa 500.
Na'am.
Ba an na faɗa don an yi awa 500 ba, a'a, ba wannan ba ne.
Na'am.
Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum. Na'am.
Idan na
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. To ba wata al'umma da aka yi mata kyauta kamar mu.
Gaskiya.
Allah ya ba mu kyautar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya ba mu albarka ta Annabi Muhammad. Mun ci darajar Annabi Muhammad. Mun ci arzikin Annabi Muhammad. Mun samu haske daga hasken Annabi Muhammad. Wannan ya sa muna gode wa Allah subhanahu wataala, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ya Annabi Muhammad.
Hadis.
Allah ya ce ka zantar da ni'imar da muka yi ma, ba fa ka gode ba, a'a, faɗi me da me muka yi ma. Shi annabi ba ya iya faɗa.
Sallallahu.
Ba ya iya faɗa.
Gaskiya.
Allah ya ɗauke shi kaɗai a halitta kaf.
Na'am.
Mala'iku ba samu wannan matsayin ba.
Na'am.
Manzannin mala'iku ba su da wannan matsayin.
Na'am.
Manyan annaba ba su da wannan matsayin.
Na'am.
Manzannin manyan annaba ba su da wannan matsayin. Bare farar hula wanda Allah kana gida a kwance ice ka zo, ni Allah ina kiranka.
La ilaha illallah.
Sai Annabi Muhammadu shi kaɗai ba.
Gaskiya ne shi.
Aka turo mala'iku suka je inda ba za su iya shigewa ba suka tsaya.
La ilaha.
Ya je inda ba a zuwa ije, i shiga inda ba a shiga i shiga, ya ga abun da ido baya gani i gan shi.
La ilaha.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi
To ƴan uwa, kamar inda muka sani akan sallah miki.
Na'am.
Mun tsaya inda Allah ya bai manzan Allah sallah.
Na'am.
Shi da shi hand to hand.
Na'am.
Ya karɓa, Allah i bashi da kun fa yakunu, annabi ya karɓa da ƙudurar Allah.
Na'am.
Ya gaya mai yadda sallah take. Allah ya nuna wa annabi inda bawa in yana sallah, inda Allah yake zuƙar sallah ida da bawa.
La ilaha.
Da inda Allah subhanahu wataala yake karɓar sallah ko yake karɓar ta.
La ilaha.
Annabi shi kaɗai ya sani, shi kaɗai ya gani.
Manzon Allah.
Allah idan ƙara sallah a jikin ƙirjin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Gaske.
Yace wannan ita ce sallah. Mun sa kanmu a cikin sallah, mun sa ka a cikin sallah. Mun siffata kanmu a sallah, mun siffata ka a cikin sallah.
La ilaha.
Sai da kai za a yi mana sallah ta karɓu, mu kuma mu za a yi wa sallar. Idan ba kai mu sallah an mana ba mu karɓe ta ba. Haka take a gun annabawa, haka take a gun manzanni, haka take a gun mala'iku, haka take gun manzannin mala'iku, haka take a gun mu farar hula al'umma Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulallah. To ƴan uwa, wallahi ko dan wannan ma riƙe annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Kisa da Allah ya tashi sai ya ce sallan nan ba za mu jimlata ta a Ƙur'ani ba. Yanzu na ce da malami duk karatunsa tun daga alif lamim zuwa sadaqallahul azim, na ce ka kamun yanda Allah ya siffata sallah a Ƙur'ani raka'a biyu irin wannan wacce muke babu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ka kamun raka'a huɗu ta azhur irin waccan da muke babu a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Irin wannan wacce muke raka'a huɗu da alasar babu ta a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan da muke ta magariba a tsarinta ba ita a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Irin wannan da muke insha raka'a huɗu ba ita a Ƙur'ani. Tana ina? Tana jikin gabar ƙirjin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Amin.
Ko don wannan ka gane annabi ba kamar kowa ike ba.
Gaskiya ne.
Darajar ba ɗaya bace, girman ba ɗaya ba ne, matsayin ba ɗaya ba ne, arzikin ba ɗaya ba ne, albarkar ba ɗaya bace, matsayin ba ɗaya ba ne.
Gaske.
Ɗan fadar Allah shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal.
La ilaha illallah.
Kai Annabi Muhammadu kiyaye kanka.
Sallallahu La ilaha.
In kana neman rahama je ka gunsa.
Ƙara muku.
In kana neman imani shine imani je ka gunsa.
In kana neman musulunci, Annabi Muhammad shine musulunci, je ka gunsa. In kana neman addini, shine addinin, je ka gunsa.
Saka da
To in ka cire shi ba musulunci, in ka cire shi ba imani, in ka cire shi ba addini, ai a nan karatun yake.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ƙara fito da maganar.
Allah ya saka da
To yanzu Annabi Muhammad ya karɓo sallah a fadar Allahu.
Sallallahu
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Billahi allazi, mala'iku da aka hadarto musu da abin kasa ɗaukar ta suka yi. Ai na ga a karatun baya na faɗa. Suka kasa ɗauko sallah fa. Amma Annabi ije ya ɗauko ta, ito da ita, yana murna. To ƴan uwa, Annabi ya zo da sallah.
Na'am.
Kuma bayanin ta zami.
Na'am.
Aƙalla mu ba ta awa 10 ita sallas.
Na'am.
A taƙaice kenan za mu yi ta yi ɗaya bayan ɗaya, za mu ba ta awa 10. An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, wannan sallah da manzo Allah ya karɓo ta, mu fara ɗan tsare-tsarenta. A Annabi ya karɓo ta zalla, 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 doka 12,000.
Gaskiya. Saka da alkhairi.
Daga ɗaukar buta zuwa assalamu alaikum. An gane?
Na'am.
Inna masalar salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihim mufassala. Tambayar sallah 12,000 ce.
Allah ya saka.
Mawjudatun, duk samammu ne, fi kutubihim, a littattafan ɗuma-ɗuman mujalladai, zubari zubari.
Na'am.
Mufassala daban-daban, in kai wancan malamin ɗauki wancan, in kai wancan ɗauki wancan, in kai wancan ɗauki wancan.
Allah ƙara lafiya.
Ya fassara ma.
La ilaha.
Amma Annabi saboda tausayinsa ga bayinsa, mutanensa, al'ummarsa, yaransa, ‘yan aikensa.
Sallallahu. Na'am. Gaskiya. Gaskiya.
To wai ba na aiki Annabi ba?
Babu. Allah ya ƙara lafiya.
Eh?
Allah ya
To Annabi duk ita tattara gaba ɗaya sai ya ɗauki ƙwaya 12, duk 1000 sai Annabi ɗauki ɗaya tak isa ta a farilla. To wannan abun da Annabi sa guda 12 wajibi ne, farilla ne, in ka bar ɗaya baka da sallah.
Allah ya saka.
Sai ka yi wannan guda 12, guda shida kafin a shiga cikin sallah, guda shida a cikin sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba mu fara wanda kafin ka shiga sallar.
Na'am.
Na ɗaya shine al'ilmu, ilimi.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul
Shine mabuɗin sanin Allah, mabuɗin sanin Annabi Muhammadu, mabuɗin sanin mala'iku, manzanni da mala'ikun, mabuɗin sanin annabawa da manzanninsu, mabuɗin tsayuwa shi gabansa Allahu ɗin.
Sallallahu alaihi La ilaha.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu alwudu'u, shine alwala da tsarki a haɗe suke.
Na'am.
Yaya ake alwala, ya ake tsarkin, ba in faɗe sannan in dawo kansu one by one.
Allah ya saka da alkhairi.
Na uku shine hifizul waƙati, kiyaye lokacin da Allah yake so kai masa sallar.
Na'am.
In kai ba a lokacin ba, ba ta yi ba.
Na'am.
In kai ta fice kuma ga zunufi. Kuma lokatan guda nawa ne? Za mu ji su.
Na'am.
Kakkai na farko ne ce ma kayi kuskure, a'a, shine lokacin. Na biyu ya ce kai kuskure, a'a, lokacin ne.
Na'am.
Na uku ma kai wani ce ai ba lokacin ne. Duk Annabi Muhammad ya gaya mana.
Sallallahu.
Ba wanda Annabi ya rage.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Abu na huɗu shine wato sa kaya.
Na'am.
Wane kaya Annabi ya ce ka sa ka je gaban Allah ka tsaya da su, kai sallah da su? Ba kowane kaya ba ne.
Gaskiya.
Za ka ji kayan da za ka je gaban Allah da su, zan ma bayanin su yanzu.
Allah ya saka.
Ba kowane kaya za ka damɓara ka je gaban Allah ka ce Allah, a'a, Allah ba abun wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Allah mai girma ne, Allah mubuwayi ne, Allah tsarkakakke ne.
Allah.
An gane?
Na'am.
Sannan abu na biyar shine istiqbalul qibla, ka tsaya gaban Allah can in za ka yi mai ibada.
Na'am.
Abu na shida shine anniyatu, niyyar wa za ka bautawa, ya aka ce kai niyyar.
Na'am.
To ita ma daban take.
Na'am.
Wayannan guda shida ana so musulmi isan su kafin ya shiga sallah.
Na'am.
To sai mu da ba mu tambaya.
Na'am.
An ce al'ilmu shine na farko. To Allah ne ya faɗa a nemi ilimi, ko Annabi ne, ko mala'iku ne? A Ƙur'ani ne ya fara faɗa, sai manzo Allah ya fassara.
Na'am.
Allah Ƙur'ani ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ku je ku tambayi ma'abota sanin ilimi, ku tambaye shi ma'abota sani in kun zamo ba ku san Allah ba.
ba ku san dokar Allah ba, ba ku san matsayin Allah ba, ba ku san buwaya Allah ba, ba ku san kaɗaita Allah ba, ba ku san yadda ake ibada Allah ba, sannan ku koma gun Annabi Muhammadu. Ku san waye Annabi Muhammadu, ya darajarsa take a sallar, ya albarkarsa take a sallar, ya iliminsa yake a sallar, ya matsayinsa yake a sallar, me ya faɗa a cikin sallar, me ya ce a yi a sallar, me ya ce kai a yi a sallar. In ka saba ma ka saba sallar, ka saba Allahu.
Allah ƙara lafiya.
Ka san wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan al'ilmu ɗin annabi sai ya ce, kaga wancan hadisi ne, ai Qur'ani ne ko?
Na'am. Na'am.
To sai annabi ce ɗalabul ilmu fadilatun ala kulli muslim wal muslimat. To tunda haka ne, neman ilimi farulla ne, yanda ka san zaka ci abinci ka rayu, to haka zaka ci ilimi ka rayu da ibada. Idan ka sake baka yi ilimi ba, to abu ya lalace.
Gaskiya ne.
An gane? Shi sa annabi ce ilimi neman sa wajibi ne. In an ce farilla fa, in ka taɓa wannan farilla duk abin da kai bai ba.
La ilaha.
Ala kulli muslim wal muslimat, ice akan dukkan wanda isallama ya yarda da Allah, ya yarda da kuma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mace da namiji.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ice li'annahu la yaftadur ala kulli muslimin talabu kulli ilmin. A ba a farlanta akan musulmi i kowane ilimi ba.
Na'am.
Ko ita mace, a abin da aka farlanta, ka san waye Allah, ka san waye Annabi Muhammadu, ka san waye Alqur'ani, wace ce ita kanta sallar, ya dokokinta suke, ya shika-shikanta suke, ya rukunanta suke, an gane, yaya sunnarta take, yaya mustabanta yake, yaya furu'arta take, yaya ɗaiɗaiwarta take, yaya samarat ɗinta yake, ƴaƴan itatuwarta.
Na'am. Sallallahu alaihi La ilaha. Na'am. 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 Allah ƙara lafiya.
Eh, ana so duk ka san wa'annan a sallah.
Gaske, Allah ya saka.
To ka ji abin da annabi ya faɗa.
Sallallahu.
Annabi da ya tashi sai ce man katama ilman, man katama ilman aljamahu Allahu bil jami minan nari.
Na'am. Na'am.
Wanda duk aka tambaye ilimi ya ɓoye, za a yi man linzami daga linzamin wuta. A jashiran alkiyama a ce, ah, malam wane ya ɓoye gaskiya yayi, ɓoye gaskiya yayi, ba malam yau, malam ya koma jahili. Shi sa kake ganin mu in na san abu zan faɗa, in ban sani ba in ce wallahi ilimi na bai kai ba, a tambaye su malaman.
Na'am.
Kuma kullum ina faɗa an ne kuskure ta da ni sai in karɓa. Ai ba wanda ya san komai sai Allah, sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Za ka iya faɗa kai kuskure, amma da an baka kuskuren ka karɓa, in kana da hujja sai ka ce Allah da hujja. Me hujjarka? Allah ya ce, Annabi ya ce, ko sabon manzon Allah sun faɗa, ko manyan waliyan Allah dakaru sun fito sun ce kaza za a yi.
Na'am. Na'am.
Wannan mun san duk hanya ɗaya ce, shine ilimi.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa, shi sa ba a so dan ina da malami in yi kuskure in ce wai bai kuskure ba. Ka san ana ake samun matsala. Malamin ka ya kuskure, rabu da kuskurensa, kamo wanda bai kuskuren ba. Wallahi lazi ko kafiri ne ya gaya ma gaskiya, karɓi gaskiyar, rabu da kafircinsa.
Gaskiya ne.
Shine ka'ida addinin musulunci.
Allah ya saka da alheri.
Haka ake yi ai.
Na'am.
To ƴan uwa, ka ji wannan.
Na'am.
Annabi ya ce thalathata rujulun yadkhulun nar bi ghairi zambin. Wannan tsawa ce, zajara kenan.
Na'am.
Annabi ce akwai mutane uku da Allah yake ƙonawa ko ba su taɓa zuwa sun yi saɓon Allah ba. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Ka ji ba?
Na'am.
Mutane uku ana sa su a wuta ko ba su taɓa zuwa sun yi saɓon Allah ba. Dawa da waye?
Na'am.
Farko sai annabi ce aljahilu la sa'al ulama a hata mata.
Na'am.
Jahilin da bai tambayi malamai ba, bai zauna gun da ake karatu ba.
Na'am. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Bai ɗauki alƙalami ya rubuta wata kalma don ya ƙara ilmance ba. Shi ake kira jahili.
Gaskiya ne.
Amma mai tambaya ba jahili ba ne.
Na'am. Allah ya saka.
Mai zama a makaranta ba jahili ba ne.
Na'am.
Wanda zai ɗauki littafi je makaranta ba jahili ba ne.
Na'am.
Amma in baka wannan ɗayan, kaga wannan ɗayan, ka zama ɗauka hallaka.
Allah ya saka da Amin.
Allah ka tsare mu. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya nemi karatu.
Na'am.
Karatun nan ba sai kai duka ba.
Na'am.
A'a, ka je malaman da aka ce ka daina bin su, ko magun su ka bi su.
Allah ya saka.
Ɗauki ƙawa'idi, ɗauki Akhdari, ɗauki Ashmawi, ɗau Hayatul Islam, matse risalarka, matse iziyarka, tafi makaranta.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Ba su ake cewa garda ba ne wayannan malaman ba.
Allah ya saka.
Duk duniya ba ne abin da suka yi a zamanin zuwa yau.
Gaskiya ne shi.
Ko billahi azimu, kaga Akhdari, duk malamin da yake a duniya yanzu ban ɗauke ma kowanne ba, bai sai ya ci gaba da Akhdari ba.
Na'am.
Billahi lazi ba zai iya ba.
To fa.
To ana raina su ana cewa ai ba su da nahawu. Kaji wannan mahaukatan mutane malam. Kaga malami na Allah, su dan Allah suka yi aikin su. Ba su yi dan duniya ko dan kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Mu ne yanzu da ake dan kuɗi.
Gaskiya ne sosai.
Su dan Allah suka yi aikin su. Wallahi mai ahadari da ya mutu inda izo wayar jiyu ilaihim, a dawo izuwa gare su, an yi bayanan a cikin sawu shine ƙarshen sa. Wallahi da ya kama rashin lafiya mutu, duk malaman da aka tara sun kasa ɗora baki akan maganarsa. Sai a ce to me yake nufi? Shiru har yau.
Allah ya saka.
Sai dai ka zo kai talibi kai ma ka ɗan yi wasu abubuwa dai a jiki kawai, amma dai baka san me zai ce a gaba ba.
Gaskiya ne.
Za a raina wannan. To wa'annan ku koma gunsu, ku ɗauki littattafai, a je makaranta, ka daina ɗaukar littafin musu, ka ɗauki littafi ɗuma-ɗuma, ka je ku ta musu da malamanka.
Na'am. Na'am.
Me amfanin wannan?
Gaskiya ne.
Ba shi da amfani. Allah gafarta malam, kai abu dan Allah, lillahi ilallahi.
Gaskiya. Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
To ka ji abin da manzo Allah ya ce.
La ilaha.
Shi sa a wata fatawatawa
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
na ce neman ilimin mace ta je wata makaranta ta zauna haramun ne.
Na'am. Na'am.
Haram ne ta je gaban wani ƙato irin ka cewa ƙala ya ce.
Na'am.
Haramun ne. Ƙala Allahu, ba Ƙur'ani kenan ba?
Allah ya saka. Na'am.
Wani malami ƙato izo gaban mata aure ina karanta mata, wannan haramun ne.
Mm.
Amma a bar su kuma da jahilcin, in mijinsu ba zai iya ba ya za a yi? Za a aikata haramci.
Allah ya saka.
To dole za a yi ai. A aikata haramci, kai malamin ka tsare zuciyarka.
Gaskiya ne. Na'am.
Ke ki tsare zuciyarki.
Na'am.
In kan ya shigo ku sa hijabi ku rufe jiki ku rufe.
Na'am.
Wa aurat almar'atu kulluha auratin.
Na'am.
Mm.
Haka annabi ce mace dukkan ta tsirara ce. Ma addal waje wa kafaini, badda fuskarta da tafukan kafarta, su kadai ne ba tsirara a jikinta ba.
Mm. Mm.
To idan za ta haka muryarta tsirara ce, haramun ne ƙato iji. To amma saboda lalura ta shigo, jahilci bala'i ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
A to an ce za a ƙona ka ko baka yi zunubi ba akan jahilci.
Gaskiya ne.
To haka ga tilar dole a tsaya a ga me ya kamata a yi, sai a yi haramci irin na wanda ita fi daji zai mutu iga mushen jaki ya ci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi irinsa ne.
Allah ya ji ƙan yaya.
Ko ba haka ba ne? Yi ga mushen kare iyanka i ci koshi dan ya rayu, kai ya guziri da shi, in ma ya guzirin dab da cikin gari izbar.
Na'am Shehu. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
In mushen mutum ne yanki ka ci.
Allah ya ƙara lafiya.
To lalura ce, haka nasi ya ce ai irin wannan lalurar kaga mushen jaki, ka san ko da ransa dai ba a ci.
Na'am. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mushen kare ko da ransa ba a ci.
Na'am.
Mushen alhanzir ko da ransa ba a ci.
Na'am.
Mushen mutum ko da ransa ba a ci.
Na'am.
Amma in zaka mutu a daji kana maga maga kaga yanki ka ci.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Eh, ka gasa ka ci amma afuwa. To shine irin haramcin.
Mun gode.
Mata aure ta je gaban wani ɗa namiji ya tsaya ya karantar da ita, yana faɗa tana faɗa, ana jin murya tana jin murya, haramun ne. Amma a bar su kuma da jahilci zai zama kamar kafirci kafirci.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da
To ƙwara a janye kafircin, ai haramcin, shi ya tsare zuciyarsa.
Mm. Na'am.
In zai shigo aji idan ka tsawa, salamu alaikum, ku gyara, ka san mace in ce wawan zama ta gyara, wawan rufa ta gyara, dan kai ka kuɓuta agun Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai mala'iku agun suna kallon ka, suna kallon abun da kake. Qur'ani kuma ya ce ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tuhu fi sudur.
Bisu.
Haka Qur'ani ce ina kallon ha'incin ku na ido da abin da zuciyarku ta kulle. Saboda haka idan ka shigo ka kudirce dan Allah ka shigo, zaka ba su ilimi dan Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ke kuma dan Allah kika je dan ki gyara ibada ki tsakaninki da Allah, tsakaninki da mijinki.
Mm.
To wannan a iya yi.
Gaskiya.
Kaga an bar da wannan, wallahi haramun ne, magana gaskiya kenan.
Mm.
Har yanzu kuma ni ba halatta haramcin ne ba, a sa nace a iya yi.
Allah ya saka. Allah ya ƙara lafiya.
Yo na san halatta.
Na'am.
Eh, nace a iya yi saboda wannan matsalas.
Na'am. Mm.
Irin wannan nasin za a ɗauko a jawo kamar inda na faɗa ɗazu.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ce inda lalura to ai wancan, to wanda lalura ai wannan.
Ke.
Yawwa, Allah ya saka.
An gane?
Na'am.
Saka.
To annabi ne ya faɗa.
Na'am.
Mm.
Ya ce fa mutum uku za a ƙona su ko ba su taɓa laifi ba.
Mm.
Ce aljahilu, jahili, mutakabbiri, murakkabi, wanda shi baya karatu ɗaya, baya tambaya, baya zuwa i zauna a makaranta, to shine jahili.
Mm. Na'am. Mm. Ɗaya, biyu, uku. La ilaha illallah.
Wannan ya halaka.
Allah ya tsare mu.
Wallahi na duk iya ibadarsa idan yayi kaga imamuna Malik, imamuna Shafi'i, imamuna Ahmad bin Hanbal, imamuna Abu Hanifa suka ce idan ya iya tsarki, ya iya alwala, ya iya tada iqama, ya iya sallah, ya komai, aka tambaye shi bai taba zuwa makaranta ba, bai taba tambaya ba, baya karatu, suka ce sallarsa ɓatacciya ce, duk duniya ba mai gyara mai ita.
Mm. Biyu, uku, huɗu. Mm. Mm. La ilaha illallah.
Ai kaga muna da aiki a gaban mu. Batun ka ce kawai neman abinci zaka ji, Bai taso ba.
Gaskiya ne.
Batun a ce matarka ba za ta ilimi ba bai taso ba. Ko ka biya mata, ko ka samo mace da yake mata yanzu akwai malamai su zo su buɗe makaranta a gidanka su rinka biya mata, ko ba haka ba ne? Ko kai ka je in ka ɗan ɗauko aya ɗaya ka zo ka bata aya ɗaya, in ka ɗauko hadisi ɗaya ka zo ka bata hadisi ɗaya, in fiƙihu ka ɗauko sura ɗin aya zikira ɗaya ka zo ka gaya mata zikira ɗaya, dan ka zauna lafiya a kabarinka, ka zauna lafiya a addininka, ka zauna lafiya a gaban Allah ran alkiyama, ba sai ana fatattakar ka ba, shine ba a so.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Allah ya saka. Mm. Mm. La ilaha illallah. Allah ya saka da.
Na uku ya ce wal alimu ilmuhu la yanfa'un nas, da wanda isa ne yake sanarwa shi na faɗa ɗazu.
Mm.
Har nake cewa annabi ya ce man katama ilman aljamahu Allahu bi lijam minan nari.
Na'am.
Wanda aka tambayi yana sane ya ƙi faɗa gaskiyar, to wallahi linzamin wuta za a yi maran alkiyama.
Mm. Na'am.
Ana akarama kalla ina ai ba malam yau na saki hanya wallahi.
Allah ya saka da. Na'am.
To wannan sun yayin shine bala'i.
Gaskiya ne.
Na uku wal malu lahu rajulun la yanfa'ul muslimin, da mutumin da itara dukiya ba ta amfanar da addinin musulunci.
Na'am. Mm. La ilaha.
Duk abin da ya shafi addini ba ruwansa da shi. Sai dai ije ita buga buga ina abubuwan da ba su ya kamata yi ba, su kawai zai je irin yi. A'a, ka kula da addini, ka kula da Allah, ka kula da Annabi Muhammad, ka kula da Alƙur'ani, ba su ne addinin ba.
Na'am. Mm. Sallallahu Mm. Na'am.
Ko ba su ba ne? In ka cire ɗaya nan baka da addini. Duk wani abu da aka ce yi kaza yi kaza ka je kai.
Gaskiya ne. Mm.
Dawo gida, binkici karatunka, binkici iliminka, me Allah ya ce a kansa, me Allah ya ce a kan Annabi Muhammadu.
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi.
Tsaya a nan, a nan ma karatun yake.
Na'am.
Kaga Annabi Muhammadu shine ƙarshen ilimi, shine ƙarshen karatu.
Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, in ba a san shi ba duk wani karatu ya lalace.
Na'am.
Wallahi allazi ba karatun da zaka yi Allah ya saurare shi.
Allah ya saka da.
An gane ai.
Na'am.
To ka ji dalili.
Mm.
Sannan manzon Allah ya ce, Allah ya ce a hadisul qudsi, ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni.
Na'am. Na'am. Mm.
Wannan ba da annabi ake ba, da mu al'umma annabi Muhammad ake.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisul qudsi kenan, hadisin da Allah yake gaya annabi akan zuciyar annabi, la ilaha illallah.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Malam, ka san hadisul qudsi?
Na'am.
Shine annabi sai haka Allah ya ɗauki zuciyar annabi izana karatun kuma a sanar da shi a zahiri.
Na'am. La ilaha illallah.
Shine ba shi sa Allah ya ce ka ga al'ummarka ta'rifuni, ka sanni, qabala an ta'buduni, kafin a bauta mun.
Mm. Mm. Allah ya saka da.
Fa kaifa ta'buduni, ya za ku bauta mun ba ku sanni ba?
Mm. Na'am.
To kaji, shi sa in ka tayi bauta Allah ka san ma wa zai Allah, ya za ka bauta masa, kuma ya ike son bautar, kuma ka fahimci cewar shin bautar nan in na yi Allah karuwa yake yi?
Na'am. Na'am. Mm.
Me ya ce ma Qur'ani? Wa ma khalaqatil jinni wal insi illa, Allah ya ce kai mutum da aljan ban kirkire ku ba sai don ku yi min ibada.
Wal ya wudu.
Kenan in za ka bauta Allah kakka ce Allah ina bauta ma dan ka ban lada, ina bauta ma dan ka ban aljanna, ina bauta ma dan kakka sa ni a wuta, ina bauta ma dan kakka kashe ni.
Mm. Mm. Mm.
Waye kai?
Allah ya saka da.
A ba dan haka ake bauta ba, kawai ba kai yayi ka ice bauta mun, kawai shikenan ka bauta Allah.
Na'am. Allah ya saka da.
Magana ba ta kare ba. To duk wannan ina cikin ilimi.
Allah ya.
Wannan bai da ilimi sai ya rinka ganin ai mai ibada ne yafi wannan, ayya an samu tuntuɓe.
Mm. Allah ya saka.
Ba haka karatun yake ba.
Mm.
Ita ibadar ba ta rigata, ba ta wandona, ba ta hulata, ba ta rawanina, ba ta carbina, ba ta babbar rigata, ba ta sandata, ba ta takalmina.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am. Gaskiya. La ilaha Allah ƙara muku lafiya.
Tana zuciyata, tana jikin gaɓata. Zuciyata Allah ya kalla, gaɓoɓina kuma su rinka sunkuya, kowa ina gani.
Allah ji ƙan yara.
Shi ba a kunya da bauta Allah, haka ba a kunya da karatu.
Mm.
Duk inda kai da tsufa, in dai baka yi wannan karatun ba, Allah sadda sa a dakume ka ko?
Mm. Allah ya saka da alheri.
Kana ji ko? Sadda Allah sai ya dakume ka, ya ce da ku riƙe shi.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Tun kana ɗan shekara 18 farkon balaga,
Mm.
yau shekarar ka 40, shekarar ka 50, ka kasa sani na ka bauta mun.
La ilaha. La ilaha.
Ba ni na halice ka ba, don duniya na yi ka?
Na'am. La ilaha.
Na yi ka don ka bauta mun a duniya, ka je lahira kuma in baka lahira.
Mm.
Shi yasa wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu fa. Kar dan yanzu maza Allah na tuba suna yi, amma ba sa kula da matansu da ƴaƴansu, ba sa gaya musu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
A kullum kai ta faɗa in an yi to in ba a yi ba dai ka fita haƙi.
Mm.
Wane yi, wace yi, ɗauko littafi zo ki zauna ki samo yarinya biya mata.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ba kawai sa aka ce matarka ka daddakume ta ba, ka zuba mata janaba, shikenan shine karatu?
Allah ya ƙara. Allah lafiya.
A ba shine karatu ba.
Na'am.
Allah zai damƙe ka, yaya ka koya mata tsarki, yaya tsarkin haila, yaya tsarkin nifasi, ya tsarkin bahaya da fitsari, yaya tsarkin habasi na mazi wadi mani, yaya suke, Yaya kayan da za ta sa ta je gaban Allah, yaya tsarkin kayan suke, gunda za ta yi sallar ya tsarkin yake, tabarmar ya tsarkin ta take, yaya kayan da za ta sa, iya ina ne za ta sa Allah ya karɓi sallar, iya ina ne in kayan suka ɗage Allah bai karɓi sallar ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kai haƙinka ne miji ka gaya mata. To baka gaya mata ba, kai abin da ka sani ka bata kuɗi, ka bata kuɗin cefane, ka biya wa yara, ka gane, ga mota nan a je a hau. To wannan ba shine karatu ba. Karatu ka tuna lahira ka zaka koma. In dai Allah ya zaɓe ka musulmi, to zaka koma ga Allah. Wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, ya san cewar akwai wanda ya kirkire shi kuma akwai abin da Allah yake so yayi.
Na'am.
To ƴan uwa, muna kan magana ilimi, magana farko kenan. To kaga a nan ga abun da manzo Allah ya ce, Allah ya ce ta'arifuni, ka sanni qabala an ta'buduni, tun kafin ka bauta mun.
Na'am.
Fa in lam ta'rifuni, in baka sanni ba, fa kaifa ta'budu, ya za ka yi bautar?
Na'am.
Wani malami ma mai saba'u min al-masani wal qur'anil azimi, wanda ya fassara Fatiha, duk da malaman suna maganganu a kansa, sai ya ce ko liman ne kai ka tsaya gaban Allah baka san Fatiha ba, baka san fassara Fatiha ba, baka san daukewa ba da wanda zaka daukewa, baka san dokokin limanci ba, to in ka zo ka ce da Allah Allahu akbar, sai Allah ce da mala'iku, kun ga wannan takobi fa ya ɗauka, wani zai kashe ni na baya gani na, baka gani na za ka kashe ni. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Ko limanci na ka ce ka sani ban sani ba, to ban iya ba, in je in karanto. Ka karanto ka je ka yi sannan ka yi. Kada daɗin shugabanci, ka gani ba na limanci.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ba na yi.
Allah ƙara
A ya ce a ban iya ba, a in ce wallahi ba zan yi ba.
Allah maimaita Madina.
Dan me? Dan zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? Kaga shi kenan na huta. Amma kai san kai jagoranci, san kai shugabanci, sai kai kaza, a ba haka ake ba.
Na'am.
Tsaya ka karanci abin. Shikenan in ka ja su duk wanne ibi ka sallah, bayan ladan da Allah ya ba kana da kamasho daban. Kaga magana ta kare. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ƴan uwa, wannan muna kan maganar ilimi ne.
Na'am.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce inna Allah alimun bi zati sudur. Allah ya sifatu da ilimi, Allah ya sifatu. To wanda ya sifatu da ilimi sai ce kai ma yi ilimin.
Na'am.
Ba dan komai ba, dan ka san Allah waye.
Gaskiya.
Ka sanya matsayinsa yake a gunka kai bawansa. Ya girmansa yake a gunka kai bawansa.
Na'am.
Ya za ka tsarkake shi ka kaɗaita shi kai bawansa.
Gaskiya.
To in kai wannan alhamdulillahi ka samu hanyoyin da ake buƙata a dace. Shi yasa wancan abun da guda uku manzo Allah ya faɗa, to magana ta ƙare.
Na'am.
Wani malami ce aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Malamai jahilai matattu ne tun kafin su mutu. Billahi alazimu jahili tinkin jahili wanda baya zuwa makaranta, baya tambaya, bai karatu ba, ka san jaki? To annabi ne ya faɗa.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Da shi da jaki ɗaya suke. Shi sa dole sai kwakwalwarka ka canja ta ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai ka canja ta, Allah gafarta malam.
Ƙara lafiya.
Kuma ya ce fa jahilai matattu ne tun kan su mutu suna da rai. Aka ce ma ka mutu da ranka, annabi Muhammadu bakin da baya ƙarya ya ce matacce ne kai kan ka mutu.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Wal alimuna, malamai masana masu neman ilimi, wa in matu ko sun mutu a ya'un ya rayu ne inda rabin wajen ubangijinsu.
Gaskiya.
To yaya? Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Haka Qur'ani ce, kun daidaita wanda isanni da wanda bai sanni ba.
Na'am.
Kun daidaita wanda suka sani da jahilai, haka Allah ya faɗa.
Gaskiya.
To yasa ƴan uwa, ba ana cewa jahilai ba ne dan a ci fuskar wani, a'a, Qur'ani ne ya faɗa, annabi Muhammad ya isar da sako. Kuma annabi ya ce balligh anni walau aya, ku isar mun da sako ko da aya ɗaya ne.
Sallallahu alaihi Gaskiya. Na haka yake.
To ƴan uwa, wannan akan ilimi kenan guda ɗaya.
Na'am.
To ilimin nan kun ji ɗaya ko?
Na'am.
To sai me kuma na gabansa, tunda duk da dai ilimin ba a gama shi ba.
Gaskiya.
Idan an je ran alkiyama, an tashi alkiyama an tsaya gaban Allah, kowane mutum ga sallarsa, kowane mutum ga azuminsa, kowane mutum ga zakkarsa, kowane mutum ga hajinsa, kowane mutum ga la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sa.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi Na'am.
Kaga wannan shika-shikan guda biyar? Dan uwa tsaya ka ji.
Na'am.
Ka tsaya cak ka nutsu ka karkaɗe memorin ƙwaƙwalwarka.
Ƙara lafiya. Mun gode.
Ka ji abin da zan gaya ma, saƙo daga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wanda Allah ya ce da manzan Allah, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Na'am. Na'am.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha.
Gaskiya.
Shi sa in annabi ya faɗi magana to ba shi ya faɗa ba, Allah ne i maganas. Qur'ani haka i gaya mana.
Gaskiya ne.
Ice wannan annabin idan ya faɗi magana, Allah ya ce bai faɗe ta ba sai da ni Allah neman wahayinta sannan ta fito da gari sannan ya gaya muku.
Na'am. Na'am.
Dan ma kar annabi ya gaya ma magana ka tsaya kana shakka. Shi sa Allah ya ce to ai ma yi magana ni na yi.
Gaske.
To magana ta ƙare, magana annabi magana Allahu ce.
An gama.
To shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu isan abubuwan da ike yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, to in an ka tashi alkiyama ga wa'annan, sai mala'ikan da aka ba shi gadin sallaka sai izo.
Na'am.
Sai ce kai, kaga sallaka ba bate ba. Kaga dai ga inda Allah ya ce ka yi, sai ya ce kalli dama, sai ya kalli dama. Sai ce kaga wacce Allah ya ce kai, sai ka ce eh, sai ka hallo hagu. Sai ce kaga wannan barin kaca kacan ita baka zo da ita za a ma hisabi, wacce Allah ya baka ce kai masa baka yi ta yadda Allah yake so ba. Wannan ta hagun wacce Allah ba ita ce kai ba, saboda san ra'ayinka da son zuciyarka kawai sai ka bi shaiɗan yanda kake so haka kai, ba inda Allah ya ce ba inda Annabi Muhammad ya faɗa ba.
Sallallahu alaihi An samu.
An samu matsala ko ba a samu ba? To wallahi mutum tun a nan duniya ya tsaya ya gyara. In ka gyara shikenan, kan ka je gaban Allah sai ta gyaru. Tunda duk abin da kai, abin da ake buƙata dama gyara. Inna Allah kuma gafurur rahim. Allah mai gafara ne in ka gyara, rahimin ya ma jin kai dan kuskuren da kai a cikinta.
Na'am.
Ke ne ɗaya.
Ɗaya.
Sannan sai azumin ka na Ramadan. Sai a ce kalli dama, sai ga azumin ka ga tsare-tsaren sanan tas.
Na'am.
Sai a ce kalli hagu, sai ga azumin kaca-kaca. Kisa kullum ake cewa ko mutum ne yake da mace, to yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari ya bai zuciyarsa haƙuri.
Na'am.
Ba mara mace ba, da ka kalli mace da azumi sai mazi fita dan bala'i.
Allah ya ƙara lafiya.
To azumin fa sai ka rama shi ba.
La ilaha.
Wallahi sai ka rama shi. In gida ka shiga matarka ta zo ke koma can.
Allah ya ƙara lafiya.
Muna wata farilla wanda Allah ina nan yana kada ya ce as-sawmu li, azumi na wani inji Allah. Wa ana ajzibi, ni zan iya sakamako da shi. To Allah ya ce kuma yana kallon mu yana koma can. Ka haɗa rai kar a samu wasa.
Na'am.
Dan wannan farilla in ka sake ka taɓa ta, in amza in kai mazi za ka rama azumi ɗaya, wa in amna in yamani 60, wallahi sai kai 60. To yaya ba za a tsaya kiyaye ba?
Dole ne.
Shi sa duk alaƙar ka da wata mace a waje watsar, a cikin gidan watsar, wannan ta halarce ma aka ce kanka kusance ta.
Gaske.
Da ta zo ce na koma can ki zauna. An gane? In kuma kai mai ƙarfin abun ne, in an sha ruwa sha kanwa.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
To haka aka ce ai ko? To ba karatu na baya ba? Samu lemon tsami da ƴar kanwa da asuba ka sha, sai ya tsinke shi kenan ka huta.
Allah haka yi. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ko ta zo ba abin da zaka ji. Shikenan na baka magani.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, haka ake ai, karatu ne ai.
Mun gode. Na'am.
Eh, saboda haka wancan azumin wanda ka gan shi ɗin nan na daman ka shi Allah ya ce kai, wannan nagu kaca kaca ɗin nan shi ka zo da Allah shi duk ka zo ka ɓaɓɓata shi, baka san ka ɓata shi ba, ko kuma ka sani ka ki kuma ka gyara shi.
Na'am.
To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya gaya maka duk wani tunani da kake ganin za a tambaye ka kaza kaza, ba shi za a tambaye ka ba. Ka tsaya ka ji tukunna.
Na'am.
Sannan abu na uku, za a tambaye ka zakka. Yaya mutanen karkara akwai zakka ta noma, akwai zakka ta dabbobi, mutanen gari akwai zakka ta kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Gaskiya.
Duk wanda bai ba da zakka baran alkiyama, sai mala'ika ya zo kusa da kai ce kalli damanka, sai ga zakkai yanda take, ga tsare-tsaren ta yanda Allah ya ce a yi ta, sai ce ka lagu, sai ka ga muci zai tafka tafka, billahi lazi sun fi dogon dabino tsawo, kafta kafta. Allah ya ce haza kanzuka, wannan kanzunka ne da muka ce ka fidda zakka kan wannan ranar kaki.
Na'am.
Allah ya ce ba mu za ka bai ba, ƴan uwanka fakire da muka ɗora musu talauci muna sane, sai muka danƙa ma haƙƙinsu, muka ce ka cire ka ba su, sai ka ƙi, sai dukiyarka ta ce to a yau ni kuma zan haɗiye ka, zan ta saranka a cikin wuta. Na rantse da Allah duk wanda baya zakka wannan macijin shi zai haɗiye shi a wannan lokacin. Bala'i bai zo ba. Shi sa wajibi ne in ma shekara 10 ne baka ba, tsaya ka tattaro kuɗin ka bayar. Idan kana da dabbobi, raƙumai ko shanu ko ƙananan dabbobi baka yi ba, tsaya ka samu malami ko alƙali, nawa ake budda zakka ne na raƙumai, a ce ma guda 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 25 ka ba da guda ɗaya, dabbobi guda 40 ka ba da ɗaya, a zo a tattara da sauransu, a je a ce a yi zakar. To raƙumai na biyar fa sai a ce ba da akuya ɗaya, in tara ne fa akuya ɗaya za ka bayar, in sun kai 10 ba da akuya guda biyu, raƙuman na 14 ne ba da akuya biyu, 15 ne ba da akuya uku, 19 ne ba da akuya uku, 20 ne ba da akuya huɗu, 24 ne, ba da akuya huɗu. 25, to ba da raƙumi ɗaya. Ka kasa wannan?
Na.
Haba, Allah duk inda za a yi sauƙi, Annabi Muhammad ya gaya maka.
Sallallahu.
Wannan doka Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu.
Saboda tausaya al'ummarsa.
Na'am.
Da Allah mutum ya kasa ba da wannan zakar?
Na'am.
To wannan kenan.
Na'am.
Zakar kuɗi sai kana da kuɗi 5,475,000 sannan fa za ka fara zakas. To da Allah dan Annabi, kana da miliyan 3 ba zakka, ka ta abinci ce. Miliyan 4 ta abinci ce. A'a, miliyan 5 abinci za ka ci da ita. Sai 75 ta ƙaru sannan za a ce ka fara ba da zakka. Da ka je da gashi nan ma a kalanda wasu suna ɗan bubbuga da sauransu. Ta hau ta sauka. To wannan ka kasa ba da wannan zakar har sai Allah ya dakume ka. Allah gafarta malam. Wani ma ce da ni wai ai in zakar ta tone sai kuma in sai gidaje. Na ce ah, Allah kake wayo?
Allah ƙara lafiya.
Ai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu dabara, babu wayo, sai ƙarfi da dabara da iko da sani yana ga Allahu.
Gaske.
Ya wannan bai yi ba. Watan da zaka ba da zakka ka sai gidaje, haka a gaya ma? Ai ba za ka sai gidajen mutum daga kuɗin cash kuma sun shekara kuma watan ya zo, shikenan magana ka. In ka tattara ka zaka ce kai ma ka fi jin daɗi.
Gaske.
Kyauta ka ɗauka ka bayar daban. Wannan haƙi ne na Allah, in baka ba sai ya kwato a gunka.
Na haka.
Kuma ya fi Allah ƙarfi ko akwai? Eh.
Na.
Izzatu lillah, ƙarfi na ga Allah da buwaya da iya azaba. To ƴan uwa, ka ji wannan kenan.
Na'am.
Saboda haka wannan tana cikin wannan karatun.
Na'am.
Saboda haka wajibi ne a ƙa'ida ma in mutum baya zakka ba a yi masa sallah. Sallar ga an kamu da ya ce ba za a yi ma babi ba da farilla ba. Da la ilaha illallah da zakka duk ɗaya suke. Da la ilaha da azumi duk ɗaya suke.
Gaske.
Da la ilaha da sallah duk ɗaya suke. Wanda duk baka yi da shi ba a wayannan duk ka rusa sauran gaba ɗaya. Shine ƙa'ida, a fito a gaya mutane gaskiyar magana kenan. Ka san ni ina gaya mutum gaskiya.
Na haka yake.
To ai bana son komai a gunka, dan Allah nake faɗa, kan ma ka ban ka riƙe.
Gaskiya. Na ƙara
Ni dai zan gaya ma gaskiya, magana ba ta kare ba.
An gama.
Ai duk abin da zaka yi dan Allah kawai kallaci Allah ka yi shi.
Gaske.
Yawwa, to ka ji wannan kenan.
Na'am.
Ka ga na gaya ma sallah da azumi da zakka, sai aikin haji.
Na'am. Gaske.
Idan aikin haji ka tafi da kuɗin haram, ka je ka ce labbaik Allahumma labbaik innal hamda, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika abdi.
Na'am. Na'am.
Bawana, ban karɓa hajinka ba. Bawana, kai ba ɗan arziki ba ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah ya ce kai ba ɗan arziki ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Na'am.
Allah tsarkakakke ne, ba a zuwa a bashi haram. Ba ya karɓa sai mai tsarki, tsarki za ka Allahu. Sai da haka in ka tattara kuɗin haramun ka dandanki nan ka tafi can, wai kai sai ka je ka yaji ka yi addu'a.
Na'am.
To ka je Allah bai karɓa ba. Kuma an ce Alhaji mabarur laysa la jazaa'un illa janna. Haji karɓaɓɓiya wacce ta kuɓuta, ba kuɗin haram a ciki, ba almundahana, ba shuhuba a ciki, to wannan ita ce haji mai kyau.
Na'am.
Kana faɗa Allah ce labbaika abdi wa sa'adaika.
Na'am.
Bawa na na karɓa, mun baka aljanna.
Gaske.
Magana ta ƙare.
An gama.
To sai ka tsaya ka nutsu ran alkiyama, sai ga haji a damanka, a ce kaga yadda take tsarinta ko kaga tsarinta, ka ce eh. To kalli hagunka, wannan kace-kacen ita kai wa Allah fa bai karɓe ta ba.
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi, musulmi ba zai tsaya nutsu ba?
Dole.
Ba zai tsaya gyara ba?
Dole.
Wannan ina cikin neman ilimi.
Na'am.
Sannan abu na ƙarshe shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Na'am.
To kaga ƴan uwa a nan, wannan kalma mai tsarki, mai girma, mabuwayiya, wacce Allah ya ɗauke ta ya haɗa kansa da bawansa Annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi.
To wallahi muna gaya al'umma su daina ganganci da Annabi.
Na'am.
Shi ba a yi ganganci.
Na'am.
In an ce manzon Allah, to an gama.
Sallallahu alaihi.
Shi ba a wasa da shi.
Babu.
Ba a wasa da Annabi. Inda ba za ka wasa da Allah ba, to Allah ma ba wasa da Annabi.
Gaske. La ilaha.
Kai waye kai? Waye kai da za ka yi Annabi wasa Allah ya ƙyale ka?
Ƙara lafiya. Na'am.
Allah ya haɗa kansa da bawansa.
Na'am.
A shikashikan musulunci wannan na gaya maka.
Na'am.
Allah rubutawa ya a fada al'arshi, ya rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai da ya ninka al'arshinsa fa, ninka ta gida huɗu da wannan kalma. Duk inda ka bullo Annabi Muhammadu zaka gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce da kai za mu yi tafiya, kuma kai ne abokin tafiyar mu.
Gaske. Na'am.
Shine abokin tafiyar la ilaha illallah. Shi yasa ake cewa duk inda ya kai da tsarkin wani abu, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka sa manzon Allah. Rashin sa Annabi a cikin tafiyar ita take ba da bala'i da musifa.
Ka je kana ganin ka bauta Allah, kai me kai Allah ne Allahn ka, ni takamata Allah iyaka na abudu wa iyaka, ba mun san wannan mu za ga iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba mu santa ba ne?
Gaskiya ne.
Ita kanta muka zo muka fassara ma ba ta manzo Allah bace. Ka san ma wa aka sauka wa ya faɗe ta?
Na'am.
Annabi Muhammadu ne alaihi salatu wassalam, ta sace ma ita kanta kalmar.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Amma zai ga mutum ya ce ai agun Allah ake neman taimako, to dagunka aka ce?
Allah ƙara lafiya.
Agunka ake bauta, to dagun dawa ake bauta ba Allah ba? Dama duk musulmi Allah yake bautawa.
Gaskiya ne.
Amma shi annabi da Allah ya shigo da shi mu al'ummar sama da Allah ya hana ma mu gane mu soka annabi mu rinka bauta masa mu gode wa Allah. Billahi allazi la ilaha illa an ka buɗe wani karatun sai kanka ya ɗauke akan annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Amma Allah duk ya toshe mana wannan, kawai Allah ne ɗaya tak, manzon Allah bawan sani. Ba haka muke tafiya ba? Akan wannan karatun mu muke tafiya.
Na'am.
Amma duk da haka mutane sai su rinka tattaɓo mu. Sai sun sa mun ballo karatun da ƙwaƙwalwa.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ta kasa riƙewa. Ka gani? To wannan kalmar da Allah ya jingina ta da ita ya tsarin halitta.
Na'am.
Ka san na taɓa gaya muku.
Na'am.
Wasu mutane da kawai suka ɗauka suka yaɓa kansu dan wasu mutane ai wannan sunan na Annabi Muhammadu ba a faɗarsa, na ce ƙarya kuke yi.
Allah ƙara lafiya.
Ƙarya wa gaya ma?
Na'am.
Allah ya tsarin mulki da shi, Allah ya tsarin ibada da shi, za mu zo duk zaka ji da shi ba Allah ya tsarin ibada.
Gaskiya.
In za ka yi salati aka ce sallu ala nabi, Allahu salli alal mukutar, ƙarya kake.
Allah ƙara lafiya.
Sai ka ce Allahu salli ala sayyidina Muhammad, wannan harfin guda huɗu wallahi sai ka faɗi, ƙarya kake mana.
Gaskiya.
Shi Allah ya faɗa, shi mala'iku suka faɗa, shi annaba suka faɗa, shi manzanni suka faɗa, shi sabon annabi suka faɗa, shi annabi Muhammad yau kansa da kansa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Aka toshe mu, wai wai ba a faɗarsa, kaji ba?
Allah ƙara lafiya.
Qur'ani ya ce Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Walladina ma'ahu ashiddau al-kufar ruhama bainahum har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Dan Allah ya tabbatar ma shi kansa a gun Allah ma annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu Gaskiya.
Shi ma Allah fa haka ya shaida fa. Haka ya faɗa.
Na'am.
Ice annabi Muhammadu ice ma'aiki na ne.
Na'am.
Na yadda ma'aiki ne. Allah gafarta malam. Magana bata kare ba, to kai ba za ka faɗa ba.
Dole.
A kiran sallah shi za ka faɗa, za mu zo gun. A iƙama shi za ka faɗa, in a cikin sallar salatin shi za ka faɗa, a bayan sallar shi za ka faɗa, in an zo musulunta shi za a faɗa, in an zo raɗa suna shi za a faɗa, ɗaurin aure shi za a faɗa, sallar gawa shi za a faɗa, sallar juma'a sai an kama sunansa.
Gaskiya. Na'am. Sallallahu alaihi.
Haba malam, wannan sunan ba dole a faɗe shi ba?
Na'am. Dole.
To ba a faɗa, ai wa'annan aka haɗa su faɗa.
Na'am.
An hana wasu wawaye su yi kira mara kyau.
Na'am.
Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat akasarum la yaqiluna. Da su Allah yake.
Gaskiya.
Wa'annan da suke ma kira ta bayan gida, Allah ya ce mafi yawansu ba su da hankali. Walau annahu sabaru hatta takarju ilaihim.
Na'am.
Qur'ani ya ce da za su yi haƙuri har ka fito zuwa gare su lakana hairul lahu. Da ya kasance alhairi a gare su, wallahu ghafurur rahim. Amma tunda soyayya ce ta kawo ka, wallahu ghafurun, Allah ya gafarta musu kiran da suka yi ma, rahimun ya gafar ya musu jin kai dan kai suka zo.
Na'am.
Magana ba ta kare ba?
An gama.
Kuma sai ka ɗauko wannan karatun ka zo ka rinƙa mana shi yanzu. Saboda Allah ga da wa'inda ake ba. Mu ko mun duba mun ga Qur'anin, ai ba abin da zaka gaya mana. Mun duba Qur'anin ba sanin sa muka yi duka ba, amma inda muka dan gwajajjaba mun duba mun ga yadda yake. Duk abin da ka zo da shi na ka togace wani abu, wallahi sai mun faɗe shi.
Gaskiya ne.
Sunan da Allah ya tsare da shi ga abin da aka gaya musu. Na gaya ma kwana da kwana suka yi suka togun annabi.
Na'am.
Zai shiga gida, ya Muhammad ya, sai Allah ya ce a'a ba a yi ma wannan kiran. To shine ba aka yi mun tsawa. To kuma in ka ce yanzu mun zo ba za mu faɗe shi ba, to ya za mu ce? Gaya mana yanzu za mu ce.
Gaskiya ne.
So kake mu ce Rasulullahi, Nabiyullahi, eh mu ce Ahmad, shi kake so wannan sunan da Allah ya ce baya so a sakan a duniya sai an faɗe shi.
Gaskiya.
So kake mu daina faɗa?
Na'am.
Allah ya kore mu, ya daka mana tsawa. Wannan sunan da shi Allah yake so, shi Allah yake kallo, yayi komai.
Na'am.
Da shi Allah yake sarrafa la ilaha illallah.
Muhammadu
Shi yasa sai ya sa shi a gaba, ya sa shi a baya, ya sa shi a tsakiya.
Gaskiya.
Dan Allah ya nuna ma wannan mai sunan fa agun Allah ma mai sunan ne.
Na'am.
To yaya za ka yi da shi? To ka ji wannan. Shi sa wajibi ne dan ka ce la ilaha illallah, ka togace Muhammadu Rasulullahi. A shika-shikan musulunci bai cika ba.
Na'am.
La ilaha illallah ka bata cika ba. Idan ka ce manzon Allah ba zai taimake ka ba, ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Annabi ba shi da alfarma.
Biyu.
Annabi bai da daraja.
Uku.
Annabi bai da albarka.
Hudu.
To ka ce da Allah subhanahu wa ta'ala bai da alfarma.
Na'am.
Ka ce Allah bai da daraja.
Na'am.
Ka ce Allah bai da albarka. Wannan duk ka gaya Allah su. To ai Allah ne ibe annabin, i jingina kansa da shi, ya ɗauke shi, i tsoma shi a cikin duk abin da zai shi Allah.
La ilaha. Sallallahu alaihi.
In zai sarrafa abu, na taɓa gaya muku fa. Allah ne fa ya rufe kansa hijabi 8,000, ai 70,000 so takwas. Ya sa 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Hudu kenan?
Na'am.
Sai ya manna annabi a bayan hijabi.
Sallallahu.
Isa annabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Ba takwas ba kenan?
Na'am.
Shi a huɗu, annabi a huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya tashi sai ya rinka tsaga 70,000 ɗin nan guda huɗu nasa.
Na'am.
Sai da ya je ya tadda inda annabi yake.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ce shigo to.
Ya Rasulullah.
Ka ji fa, ka ji tsaya ka ji annabi Muhammadu. Shi sa ka ji na ce wanda ban san shi ba shi shiru da bakin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce shigo, annabi ya shigo.
La ilaha illallah.
Ka san inda ya shigo?
Na'am.
A Muhammadu Rasulullahi. A wannan sunan fa ya shigo kawai. Sai Allah ya tsara shi.
Na'am.
Sai da ya mai da shi wanda zai rayuwa a nan duniya.
Sallallahu.
Sannan ya ce to kaga a ɓoye kake, ni ma a ɓoye nake.
Na'am.
Zan fito da kai, ka fito da ni.
La ilaha illallah.
Zan faɗe ka, ka faɗe ni.
Manzon Allah.
In ce a bi ka, a bi ni.
Manzon Manzon Allah.
A bi ni, a bi ka. A girmama ni, a girmama ka. A ji nauyina, a ji nauyinka. A ji kunyata, a ji kunyarka. Na baka albarka, ina da albarka. Na baka daraja, ina da daraja. Na baka haske, ina da haske. Na kaɗaita a kaina, na kaɗaitar da kai a kanka irin yadda kake.
La ilaha.
Ka gane kaɗaita annabi ba irinsa a sama ko a ƙasa. Shi kaɗai ne a fadar Allah irinsa.
Na'am.
Shi kuma Allah ya kaɗaita akan shi ya ƙirƙiri kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an fahimci wannan ai. Allah ke gaya annabi.
Na'am.
Ice to kuma zan ɗauke ka in sa ka ibada.
Na'am.
Zan fito da sallah, azumi, zakka, haji.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na'am.
Duk da kai a ciki. In ba kai ma an faɗa ba te ba.
La ilaha.
Wanda Allah i bashi wannan girma, i bashi wannan daraja, i bashi wannan matsayin, dan Allah in baka tafi da shi ba abu zai yiwu?
Na'am.
Shi sa to kullum wanda muke cewa da bayan Allah, kar ka je ka rinka tunanin kai musulmi ne. Wasu na jan ka akan su jama wannan susuwa na daban da ba haka suke ba. Duk fa ina jin fasara fa.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah dan dai ni ba ruwana da kowa ne.
Allah ƙara
Ka gane? Sai ga mutum ya ɗau nasi ya ja ya ajiye shi ba a bigiransa ba ma. Da ya ɗauki asbabun nuzul sai ga nasin yayi nan, karatun yayi nan.
Allah ƙara muku annabi.
To me fa'idar wannan?
Na'am, Shehu.
In wai annabi fito kan manzo Allah zalla, ba za ka fito da annabin ƙarara ba.
Na'am.
Sai abin da aka dan ya fito wani abu na annabi kaɗan a wani hadisin ko a wata aya ta Qur'ani, sai mutum ai Allah ma sai ya ce maka kaza. Wai kai ne baka da kunya zaka ce Allah ya ce maka kaza. To dama ba mu ce annabi Allah ba ne, bawan Allah ne. To ka ji bayan da Allah ya ce masa. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, kaɗaita na gare ka, sani na gare ka, girma na gare ka. Sai Allah ya ce wannan abun da ka gaya kai ma duk na gaya masu, duk suna gunka.
Sallallahu.
Allah yake gaya bawansa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
To akwai mai girma irin annabi Muhammad? Akwai mai darajarsa?
Babu.
Akwai mai albarkarsa?
Babu.
Akwai mai matsayinsa? Akwai mai isa a gun Allah irinsa?
Babu.
Akwai wanda aka isa a faɗe shi a ibada an ba shi ba? Ko babanka wannan ya fe ka,
Na'am.
Na'am.
idan kana sallah in ya ce wane, ka ce na amse ka sujada ba da salami.
Gaskiya ne.
Amma ka an ce annabi Muhammadu, kana sallah, tsaya da sallar, an faɗi wanda ya fita, ce ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu.
Za a baka lada 30, a ɗarre darajar ka 30, a share ma zunubi 30, a dama da salati irin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wata ruwaya cikin Rawqatul Fa'il, ka gane, wani littafi ne, abin da ice in kai guda ɗayan nan za a ɗaga ma daraja 50,000, a baka lada dubu ai saba'in, a baka lada 70,000, a share ma laifi 70,000, a maimaita ma irin wannan 70,000.
Na'am. Na'am.
Allah ce ku ban kai, ni na san ma abin da zan bashi.
Allah saka.
Kuma ladan wannan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah.
La ilaha illallah.
In bar da annabi Muhammadu wa ake wannan?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Ka faɗi suna na wani, ko sunan wa ka faɗa, ala gafarta malam, kana sallah ko ka amsa kira sai ka sujjada ba'da salam, wasu ma suka ce kabali.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma bar da manzan Allah. Shi lada za a ruɓanya ma, a ninka ma, ƙara ninka maka.
Sallallahu
Allah ya ɗaga daraja abun sama.
Sallallahu alaihi
Za mu zo kan babin salatan annabi Muhammadu. Ka ji inda salatin annabi ike, wallahi in ka ji sai ka burkice ma ka gano kai salatin nan fa Allah ma shi yake so fiye da komai.
Na'am.
Salatin manzo Allah za ka ji mafitarsa a gun Allah.
Da yadda Allah in ya ce ku yi salatin, da Allah yake karɓar salatin, da yadda Allah yake salatin, da yadda mala'iku suke salatin, da yadda sammai suke salatin, da yadda fadojin Allah suke salatin, da inda la ilaha illallah take karɓar Muhammadu Rasulullahi,
Muhammadu Rasulullah
Sallallahu
ta kewaye shi, ta fitar da harfan huɗu, kowane ɗaya ta rinka zura mai da salatin yake.
sallallahu alaihi
La ilaha
Ran alkiyama annabi Muhammadu zai fito duk jikinsa salatai ne.
sallallahu alaihi.
La ilaha illallah.
Allah ce mu muka san ka, muka baka salatin, muke ma salatin, yau ga salatin a jikinka.
Annabi Muhammad sallallahu gaskiya ne.
Haba malam, baka san annabi a gama da kai ba, an gama da kai a tafiya.
Mm.
Yasa kullum mu dama matafiyar mu annabi Muhammadu, ba ruwan mu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa
da kowa, annabi annabi, manzan Allah manzan Allah,
sallallahu
sallallahu alaihi
rasulullahi rasulullahi.
alaihi.
sallallahu alaihi.
Allah ƙara muku lafiya.
An gane ai. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu. Yan uwa, yanzu mun yi bayani akan abu na farko, al'ilmu.
Na'am.
To ilimi bayuwa sai ka san abu uku jikinsa, akai za mu tashi.
Mm. To fa.
Ne bayanin ilimi, amma ilimin da za ka sani ba za ka san shi ba littafai ɗima-ɗima za a'a, akwai rukunan ilimi uku, wallahi in ba shi kai ilimin bai ba.
Gaskiya ne.
To nan za mu tashi. Dama na gaya muku ita alwallar sai da abu uku, hibzul waqti, kiyaye lokaci, sai da abu uku.
Na'am. Mm.
An gane?
Na'am.
Fuskantar alƙibla sai da abu uku, niyya sai da abu uku, ita tsayuwa gaban Allah sai da abu uku.
Na'am. Mm. Mm.
A kansu za mu zo guda shidan nan, za mu faɗi kowane ɗaya bayan ɗaya, uku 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 uku. In mun yi bayanin ɗayan da dokokinsu kamar yadda aka yi wannan, sannan sai mu ɗauko bayani.
Mm.
Shi za na ce mu bata awa 10.
Allah ƙara muku lafiya.
A rinka dai bibiyan mu. Yanzu mun yi na farko al'ilmu, shi kaɗai muka yi.
Na'am.
In mun zo za mu faɗi dokokin guda uku, sai mu shiga alwudu, ita kuma ka ji yaya take, ya muke yin ta yanzu, kuma yaya annabi ce a yi ta.
Na'am. Na'am. Allah saka da Amin.
Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici,
Amin.
Na'am.
duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi
In ka bar mu da manzan Allah, ba rikicin, ba taɓarɓarewar, ba rintsin.
wa sallam.
To kana da annabi, na ruwanka da komai. Allah ka bar mu da manzan Allah. Mai salati ga ma'aiki.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
صلى على محمد.
Da ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ya ji ɗan yaya, labbaika wasu alaika, jagora na masoya manzan Allah, ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa a.
Aha. Ka. Ke. Na'am. Ka. Ora.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.